Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 9. Ya faru kuma haka ya ta faɗa yana faɗin ya sa sun ji kunya sun gama gayya, kuma sai ya ce a ɗaga biki, wannan ai karanta ne da wulakanci. Ya alamin kuma ya ce zai shigo garin, wannan abin da aka yi bai kyauta musu ba. Ya Ibrahim ko sarkin zafi cewa ya zai gamu da Alhaji Mustapha, yana babba amma yana harkar karanta. Kaɗan daga halin 'yan gidanmu kenan. Fushi da fushin wani ga ɗabi'ar idan aka tasa mutum ɗaya ya banu. Ko da cikin mu ɗaya laifi sai sauran sun fi ka ɗaukar zafi ma kai da aka yi ma laifin. Idan wani suka iske ana zagi sai sun gama tayawa tsaf kafin su tambayi abin da mutum ya yi. Shi yasa ban yi mamaki ba da suka tasa musu da maganganu irin wannan. Ranar gidan Hafsa ta kwana tana aiki lallashi na, sai da safe na samu kiran Musi yana faɗa min gashi a harabar gidanmu yana son gani na. Lokacin da Alhaji Mustapha ya ce gashi a harabar gidanmu, ji ne kamar zuciyata za ta fito waje saboda fargaba da tunanin da na kwana ina yi. Me yasa yi min haka? Jikina na rawa, fuska ta duk ta kumbura, na rarin mayafina na saka na fita. Duk kiran da Hafsa take faman yi min na yanzu in gyara fuskata ban tsaya sauraron ta ba. Babban buri na kawai in ganni gaban shi, ko Allah zai sa in ji me dalilin shi dan in samu nutsuwa. Dan idan na ce jiya na rinsa cikin jin daɗi, wallahi na yi ƙarya. Shi kanshi bacin a wahala na dinga yin shi. Mai cike da rashin jin daɗi ga kuma fargaba. Ina ga Hafsat ɗin ce ta tsaya a falo tana yi masu Umma bayani Alhaji Mustapha ne ya zo, shine na fita da sauri. Nan Anta Hajiya ta ce Hafsat ta bi bayana domin ta ji me yake faruwa. Haka kuwa aka, ina fita sai ga ta biyo da sauri. Ni ko ganin gabana ba na yi sosai, na je san na hango Musi a cikin motar shi. Saboda damuwa ban tsaya ma duba kayan da ke jikinsa ba. Ina ƙara sa gaban shi na ci birki ina mai ƙura mai ido. Shi ma ni yake kallo cikin wani yanayi kafin ya ce, "Malam, kuka kika yi ne? Na ga fuskar ki ta kumbura ne." Takaici ne yana ni magana saboda na san in na buɗe baki zan iya saka masa kuka da nake ta riƙewa a cikin zuciyata tun tashi na yau. Ƙarasawa Hafsat ne ya ce ce ni cikin yar damuwa ta ce, "Kai kuma haka ake yi? Eh, ka san da labarin daga biki baka faɗa mana ba sai da muka ji maganar kamar daga sama, sannan tana ta kiran wayar ka tun jiya a kashe." Shi ya ɗaga mata a hankali, kalli idanuwanta sun kumbura tun da kuka ta kwana tana yi. Hafsa ta ƙarasa faɗa a kubule. Cikin irin kallon shi yake kallo na, sannan cikin karyewar sauti ya ce, "Afuwan sarauniyata, na san dama kina cikin damuwa, shi yasa yau ina dawowa garin na zo. Jiya Kaduna na shiga kan matsalar wata kwangila ne, sannan wayata ta faɗi ta ɗauke, shi yasa kika ji ni shiru, amma dan Allah ki yi haƙuri. Sarauniya ta, ba nufi na na ɓata miki rai balle har na saka ki kuka." Hafsat ta sake ajiyar zuciya tana kallo na kafin ta ce, "To kin ji wayar ce ta faɗi ta ɗauke hankalin ta ɗauke, sai hankalin ki ya kwanta haka nan. Kin bi duk kin damu kamar wanda aka ce miki Alhaji Mustapha ya mutu." Wani irin kallo ya ba Hafsat da shi wanda shi kaɗai ya san ma'anar shi. Ni dai mai da kaina ne ina jin yan nutsuwa na shiga ta, sai da na sami yar salama, amma har lokacin na kasa magana. Hafsat ce ta kalle shi lokaci ɗaya tana faɗin, "Sai muka ji an ɗaga biki kuma. Gashi mun gama duka shiri har kati mun raba, sannan baki na nesa ma sun fara isowa." A jihar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ba a san raina ba ne Hafsat, ba ni da mafita ne, abubuwan ne suka zo min lokaci ɗaya suka rubuta tsari na." Hafsat ta ce, "Subhanallah, me ya faru?" Cikin bayyana jimamin shi ya kalle ni kafin ya ce, "Maganar ba ta tsayuwa ba ce, shi ya sa ma kika ga na zo saboda na san na bar ku cikin zulumi." Jin haka ya sa na ce mu ƙarasa falon baki a bana waje. Muna gaba yana bin mu a baya. Nan na bar shi da Hafsa na koma cikin gida na ɗauko mai ruwa. Amma duk da na ji abin da ya faɗa ma Hafsat, na kasa samun nutsuwa saboda duk wanda ya kalle ni da kyau a lokacin ya san cewa bana cikin walwalata. Ya Hauwa wuce ta tare tana tambaya me yake mana. Murya ta da kusa na ce bai mana bayani ba tukunna. Sai da ya sha ruwa ya nutsu sannan ya kalle ni cikin muryarsa mai daɗi ya kira sunana. Ina kallon shi cikin kwantar da kai ce, "Ki yi min afuwa. Na san Na ɓata abin da muka shirya, sai dai ku sani muna namu ne, Allah na nashi, kuma nashi tsarin shine daidai. Ban taɓa tunanin ba za a yi bikin ma a lokacin da na tsara ba, sai gashi komai ya rushe. Kai na gida kafin na ce, me ya faru ne? Cikin jinjina kai ya ce, abubuwa da dama sun faru, ciki har da rashin kuɗi daga ɓangare na. Kwangiloli na duk ba su fito ba, sannan na kwashe sauran kuɗaɗen hannu na gabaki ɗaya don na yi hidima da shi. Na ɗauka aikin gidan nan zan ƙarasa shi kafin bikin na, amma my love, wallahi duk dabaru na sun ƙare. Sai na zauna ne tunanin gwara a ɗaga bikin nan zuwa gaba, lokacin abubuwa sun warware mun yanda komai zai tafi cikin kyakkyawan tsarin da muka tsara sarauniyata. Ni dai na kasa magana saboda wani irin mugun tausayin shi nake ji. Ya yi kashe-kashen kuɗi, ashe ba shi da kuɗi a hannun shi. Hafsat kuma faɗi take yi, me yasa sai na zauna a wannan gidan? Ya kama min haya mana kafin ya ƙarasa gidan. Cikin yanayin magana shi yake, na so na yi hakan, sai kuma ne tunanin in dai na kama mata haya ban kyauta mata ba tun daga tsarin mu. Gwara na bari sai na kammala gidan gabaki ɗaya. Duka kuɗaɗen hannuna duk sun ƙare, wanda ma za mu yi hidimar da muka tsara babu su. Shi yasa na ƙarfafa zancen daga bikin. Su kawo ma sun kawo magana haya, na dakatar da su. Ni kare na san halin da nake ciki sai madam, tunda ita ta san komai nawa. Sai yanzu ku da nake ma bayani, tunda ya kamata ku san abin da ke faruwa. Gaskiya Hafsat, idan na kama wa ƙawar haya ban mata adalci ba, saboda ba haka tsarin mu da ra'ayin mu yake ba. Ki ɗauka kawai lokacin bikin ne bai yi ba. Domin kuwa kin san aure, haihuwa da mutuwa duk na Allah ne, kuma kun fa kunne. Da Allah subhanahu wataala ya ce su zamo, za su zamo ba tare da bata lokaci ba. Ina da yaƙinin ɗaga auren na alkhairi ne a gare mu baki ɗaya. A jiya zuciya na sauke cikin wani yanayi kafin na ce, akwai kuɗaɗen da ka tura min ban yi amfani da su ba, sai na turo maka ko? Da sauri ya ce, a'a, ai wannan naki ne, kada ki damu my love. Abubuwa za su warware, ni dai fata na kada ki damu. Muna nan tare kuma za mu yi auren mu da yarda Allah. Hafsat ta ce, Allah ya sa. Sun ci gaba da tattauna kafin ta yi mana sallama ta koma cikin gida. Bayan ya ce in ta shiga ta masu Ummu bayani. Tana komawa ta zauna a falo ta kwashe yadda suka yi da Alhaji Mustapha ta faɗa musu. Umma ta ce, Allah ya sa hakan ne ya fi zama alkhairi. Aka amsa da amin. Ya Hauwa kuma fari take, ni fa har yanzu dalilin sa bai gamshe ni ba. Bai zama dalili mai ƙarfin da za a ɗaga wannan auren ba. Umma ce ta rayu ta kafin ta ce, kada Allah ya sa ki gani. In ba za ki ce Allah ya sanya alkhairi ba, ki yi shiru da bakin ki kawai. Jin hakan ya sa sai bata ƙara magana ba. Ita kanta Hafsat jikinta bai bata ba. Ta fi jin tausayin ƙawarta sama da kowa saboda wannan so na masifa da ta ɗauka ta ɗora mutumin da ita dai zuciyarta take ganin kamar akwai wata ɓoyayyiyar rashin gaskiya tattare da shi. Ni ko a can falo musi ya riƙa lallashi na. Kukan da nake tarkewa ne na saki ina faɗin na ji tsoro. Ba na so na rasa ka ne. Cikin daɗin magana shi ya ce, wa ce miki za ki rasa ni? Har abada ina tare da ke sarauniyar zuciyata. Ba ki san yadda kike a cikin zuciyata ba ne yasa kike tsoron wani abu zai faru. Ba zan iya rayuwa idan babu ke ba mu ba. Ke ce duniya ta gabaki ɗaya, ke ce zuciyata. Da irin kalaman ki ya samu ya lallashe na, na saki jikina muna ta hira. Da zai tafi ya ce na yi masa iso cikin gida, zai shiga ya gaida su Umma. Haka kuwa kai na shiga na gaya musu suka kimsa. Har falo ya shiga ya durkusa haka sai ya gaishe su. Na nuna masa ya Hauwa da yaya Hadiza, su ma ya gaishe su cikin ladabi. Kamar yadda ya mana bayani su ma haka ya musu. Umma ta ce, gaskiya ne, komai lokaci ne, ki da lokacin ne bai ba shi yasa aka daga bikin. Muna fatan Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Mama da sai Hauwa suka amsa da amin. Da zai tafi ya ajiye ta ce bai tsaya ya ga kaya ba. Ya ce kaya nawa ne, in dai kaya nawa ne, in dai na gani sun yi min shi ma sun yi masa, saboda zabi na shi ne nashi. Kayan da bai gani ba kenan har na raka shi wajen mota. Muka yi sallama, ya ce ya kai gyaran wayarsa, in za a gyara, in an gyara zai kira ni. Ya tafi ina ɗaga mashi hannu, ni ma yana ɗaga min, zuciya ta ce tun da na ji bayani daga bakin da ba zai mun ƙarya ba. Tun kuma daga lokacin na saki raina na ci gaba da harkokina.
Sam daga bikin ma ni bai dame ni ba. Hafsa sai yamma ta tafi, ita na bari da kiran mutane tana faɗa musu an ɗaga bikin sai nan da watanni 4. Ban san ina Muhammad ya an ɗaga biki ba, kila daga gidansu ne aka gaya mishi. Tunda mahaifiyar shi abokan wasa suke da Abba. Yana ta kira na ban ɗauka ba, sai gashi ya turo min da wani banzan sako. Har yanzu kina da sauran dama Muhibba. Ya kamata ki farka ki san cewa ni kaɗai ne mai son ki tsakani da Allah. Ko yanzu kika amince za a iya ɗaura mana aure gobe. Soyayyar da nake miki ta gaskiya ce. Duk wani bugu da zuciyata za ta yi da ke take yin ta, Hibba. Dan Allah ki taimaka min. Ina jin kamar zan mutu idan na rasa ki. Ƙaramin tsaki na ja na goge saƙon tare da lambar shiga baki ɗaya, na kuma yi blocking ɗin shi don ba ni da lokacin shi. Safuwan tuni ya daina kira na. Ina ga shi ya daina da ɗaukan dangana ne. Sai shi sarkin naci. Tun da dangi suka samu labarin ɗaga bikina, magana ke yawo ƙananu. Har ana faɗin dama auren kuɗi zan yi, gashi na ai ya fara raina mana hankali. Ba shi da gaskiya, ɗan yaudara ne. Maganganu dai suna ta zuwa, ni dai tosa kunnuwa na ne. Sai a Hauwa'u tun da ba maganar biki nan suka tattara suka koma inda suka fi wayo. Abba shi ma ya bakan duk wanda ya tare shi da wata magana sai ya ce Allah bai za a yi a lokacin ba. Umma ma haka take faɗi, mama ce wani lokacin sai ta juye ta ta faɗa tana jin kunyar yadda aka kunyata ta. Abba shi kuma sai ya faɗa mata kada ta damu. Ba kan mu yi ba aka fara ɗaga biki ba, ballantana kuma ya zama abun magana. Ko ya alamin da ya zo garin da zafin shi ya ba ne ya taka musu barki. Shi da ya Ibrahim ya nuna musu ne a ciki. Ko ɗaga bikin laifi ne? Ai ba laifi ba ne. Su yi fatan Allah ya sa kan shi ya fi zama alkhairi. Shi ne fa sau kwantar da hankalinsu. Ya faru kuma ganin ni ban damu ba sai shi ma ya saki. Amma yana yawan gaya min Alhaji Mustapha ya yi musu wasa da tunani. Ni je ba na magana sai dai ne murmushi tunda ina son shi, ba zan so a faɗi wani aibin nashi ba. Sai da aka yi sati 2 da ɗaga bikin sannan maganar ta yi sanyi. Ni ma na ci gaba da harkokin gabana, na koma makaranta na ci gaba da karatuna. Gefe ɗaya Musti na ƙara kashe da zazzafin soyayyar shi. A kaina ji yake kamar zai yi hauka, ko na ce kamar an ƙara masa soyayya ta. Wani lokacin har cewa nake ya kamata ya rage son da yake min saboda gaba. Yakan ce min ba shi yake da ikon sarrafa zuciyar shi ba. Da yana da iko da ita, da yarda ya saka kowa ciki ba sai ni kaɗai. Nakan yi dariya in ya ce min haka, duk da yanda na san yana da mata har da yaya. So dole ko yaya ne yana son matar shi, ko da kuwa auren dole aka yi musu, tun daga shi har da zuri'a. Amma dai abun bai dame ni ba. Ni shi ne kalar son da yake nuna min. Duk da ba shi da kuɗi, abubuwan sun kulle masa. Bai bar yi min hidima da yake yi min ba. Mama ta yi faɗan ya cika almubazzaranci da wannan kashe-kashen da tarawa ya aka zo aka yi hidimar auren. Ni dai ba na magana saboda mama ta fara jin auren ya fita a kanta. Kada na yi magana ya ƙara ɓata lamarin. Yanzu bikin ya faru ne ke karatuwa kuma shine a gabanmu. Muna ta faman shirin ankunan da muka yi na biki na, sai aka ce a yi amfani da su a wajen bikin ya faru. Daga baya ni sai a sake fito da wani. Haka aka yi, amma ya faru ya ce baya son bidi'a. Da ƙyar ya amince zai mana dina bayan an ɗaura aure da daddare. Mu kuma muka shirya Sisters Day a nan gidan Abba. Duk wani kuɗi da zan buƙata Musti ke bani. In ta mamakin ya ce ba shi da kuɗi na hidimar bikinmu. To a ina yake samun kuɗin da yake kashe min? Na taɓa tambayar shi sai ya dariya kafin ya ce, ko ba ni da kuɗi hidimar ki ai dole ce sarauniyata, saboda na biya sadakin ki. Ni mijinki ne a tun da waliyanki sun shaida, ni ma na sun zama shaida. Kin ga kuwa kina matsayin matata. Bana mamaki na Musti ya ce shi mijina ne tunda ya faɗa min haka tun lokacin da sadakin shi ke gidanmu. Ni ma ban damu ba, har raina ina girmama shi, ina mai kallon mijin da zan aura. Tunda dai ya an gama komai, shafa fatiha kawai ya rage. Sadaki kan shi da shaidu da waliyai na da nashi da an shaida haka. Tunda kuma wani abu na ɓatanci bai taɓa gifta a tsakaninmu ba.
Tunda bayan riƙe min hannun da ya taɓa yi kwanaki, bai taɓa nunan komai ba. Ana shagalin bikin ya faru, gidanmu ya cika da mutane, duka iyalan su yaya Alamin sun zo garin saboda wannan sha'anin. Ranar da aka ɗaura aure aka yi dinner, na gayyaci Musti domin ba da wanda ya fi shi. Sai a lokacin muka haɗu da Muhammad, tunda ya faru abokin shi ne. Bai yi magana ba, ni ma sai ne kamar ban gan shi ba. Safwan je ban gan shi ba, kila bai samu zuwa ba ne. Ban kuma damu ba tunda baya gabana. Na ji sha magana da kallo ne a sha'anin kuma, saboda haka na jero ni da Mustapha a cikin hall ɗin, sai kallo ya koma kanmu. Shi ma manyan kaya saka farare kamar wani ango. Ni ma na sha ankon dinner ɗina, lace ne mai kalar deep blue. Na yi kyau sosai tunda an yi min makeup. Har wajen sai ya faru na kai shi, ya gaisa da shi tare da amaryarsu. Siya Ibrahim ba su zo ba, dama kuma ya je ɗaurin auren, sun gan shi har sun gaisa. Inda Hafsa ke zaune muka je muka zauna muna ta hira har yaya Asiya ta zo, ta yi musu sannu da zuwa suka gaisa. An sha shagalin biki, an kira ango da amarya su fito fili. Mu kuma muka fita yi musu liƙin kuɗi. Alhaji Mustapha ya cika min jakata da kuɗi, hakan ne yasa nake taɓarin 'yan dubu-dubu. Ashe ban sani ba har da daloli ya saka min. Sai gani kawai aka yi ina liƙawa. Ni kana ban lura da su a cikin kuɗin ba. Ai tuni wajen ya ɗau ihu. Mawaƙi ya koma cewa, "Hajiya mai basarauniyar zuciya Alhaji Mustapha Safana, an gaishe ki." Kunya ce ta kama ni da wata irin soyayyar musu a cikin zuciyata. Ina ta laliban shi a hall ɗin amma ban gan shi ba. Ban ko gama liƙin ba na miƙa wa Asiya jakar na fito, sai na ci karo da Muhammad nan ya sha gabana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.